بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب العمل في صدقة عامين إذا اجتمعا. Babin da ya zo na in zakkan shekaru biyu suka hadu kan mutum, yaya za a yi? To shine Imam Malik ya yi bayani, ya kawo, ya warware matsalar. Kafin mu fara da wannan babin, fatawa ta zo ana neman fatawan fuqaha daril hadis. Mutum ya saki matarsa saki uku, tana cikin idda sai ya rasu, za ta gaje shi ko ba za ta gaje shi ba? Saki uku, za ta gaje shi ko ba za ta gaje shi ba? Eh? Za ta gaje shi? Ba a son tsoro a wajen fatawa. Za ta gaje shi ko ba za ta gaje shi ba? Eh? Za ta gaje shi? Za ta gaje shi? To, ai gaggawa cikin fatawa. Farko tukunna aka ce ya saki matarsa, sai a ce saki nawa? Sai a ce saki uku. Sai aka ce yaya aka yi saki uku? Ba haka ba ne ba? In saki ɗaya ɗaya ne har ya cika uku, to kaga saki uku da babu ko shakka kenan. To in saki uku ne cikin kalma ɗaya fa, akwai malaman da suke da magana a ciki. Shi yasa ba a gaggawan ba da fatawa. An fahimta? To sa'an nan kuma aka ce sai ya mutu, kuka ce ba za ta gaje shi ba, sai a rashin lafiya yayi ya mutu, za a iya tuhumar shi, ya ga zai mutu ne ba ya son ta gaje shi, shi ya sake ta. Aka ce a'a, lafiyarsa kalau, hatsari ne na mota. Kaga yakinan kenan ba yana gudun kar ta gaje shi ne sake ta ba, don bai san zai mutu ba, rashin lafiya ba ne, lafiyarsa kalau. Sai an tambaya saki nawa ne? Saki uku. Ya aka yi saki uku? Fi kalma wahada ne ko kuwa ɗaya ɗaya ne har kai su uku? Aka ce fi kalma wahida, sai ce to akwai waɗanda ke da magana a kai. Kalma ɗaya, saki ɗaya ɗaya har su uku, to ya cika saki uku kenan. To babu shubhan cewa yana kwanci rashin lafiya ne, ya ga ya kusa dab da zai mutu, ko likita suka ba da labarin ba zai tashi ba, shine maza mai zai sake ta. A'a, babu shubhan wannan, hatsari ne a mota sai je rasu. To kaga nan sai a zo kai tsaye ba ja da baya, sai a ce ba za ta gaje shi ba. Duk kun ce ba za ta gaje shi ba ko? To mecece hujja? Eh? Mecece hujja? Mecece hujja? Haka kawai za a yi magana ba dalili? Ya hadisi, eh? Eh?
Hadisin Fatimatu binti Qais.
Kissan Fatimatu binti Qais. Mecece kissan Fatimatu binti Qais? Mijinta yayi tafiya, shi sake ta saki na uku. Ya dan uwan shi kai mata abinci ya bata. Sai ta raina da abincin yayi kaɗan, ko ta fi ƙarfin wannan abincin ko yayi kaɗan. Sai ta je tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai ba ki da gado ma, ba ki da haƙƙi a kansu, balle su baki wannan ma da suka baki ganin dama ne. To sai ta ce in ko ba ni da haƙƙi a kansu ba zan ci abin da suka bani ba, ba na so ga kayan ku. Tunda ba haƙƙi na ba ne a kansu ba, ganin daman su ne, ni kuma na fi ƙarfin a bani abu da haƙƙi na ne sai karɓa. An fahimta? To yana cikin hadisan abubuwan kisoshin da malamai suke kafa hujja, duk aka ce mace sunanta Fatima tana da zafi, don baki da haƙƙi aka baki ba shi karɓa ki zaki ci ba. Yace tunda ba haƙƙi na ba ne, ganin dama ne, ba su isa su zo su yi min mai ba gori ba, a ba su abin su shikenan zan hakura. An fahimta? Tana da gado akan shi ko ba ta da gado?
Ba ta da gado. Babu wani ba maliki kuma ko ina yake aiki da zai ce tana da gado, saboda malikiya ma sun tafi kan ba za ta gaje shi ba. An fahimta? To haka ake fatawa, ba da gaggawa ake ba, sai an bibi komai, an fayyace komai tukunna a zo a yi fatawa. An fahimta? Tana da gado ko ba ta da gado? Ba ta da gado. Dalili ko akwai dalili ko ba dalili? Dalili shine mai saki uku ne. Tunda saki ya kai na uku, abinci ma ba ta da hakkin, ba ta da hakkin a bata abinci ko wajen zama. Kisan Fatima binti Kais kenan, ba ki da hakkin abinci ko wajen zama, balle gado. An fahimta? To haka ake fatawa, ba gaggawa ake yi ba. Babul amali fi sadaqati amaini idza ijtama'a. Imam Malik ya ce babin da ya zo in ana bin mutum bashin zakkan shekara biyu, bana lokacin fitar da zakkarsa ya kai, mai karɓan zakka bai zo ba, shi kuma bai kai ba, har baɗi kuma lokacin fitar da zakka ya kai, kaga akwai na bara, akwai ta bara, akwai ta bana kenan, ya zama nawa kenan? Guda biyu. To shine Imam Malik yayi bayanin yadda za a yi insha Allah. Qala Yahya qala Malik al'amru indana, ya ce yadda al'amarin yake indana ahlal Madina, fi rajuli tajibu alaihi sadaqatu wa ibluhu mi'atu ba'irin fala ya'tihi sa'i. Yace mutum na da rakuma guda 100, zakka ta waje ba, a lokacin fitar da zakkan mai karɓan zakka bai zo ba, hatta tajiba alaihi sadaqatun ukhra, har sai da kuma zakkan baɗi ta hau kanshi. So nawa kenan? Guda biyu kenan ake bin shi. Fa ya'tihi al-musaddiqu wa qad halakat ibluhu illa khamsa zawdin. Bana da mai karɓan zakka ya zo, akwai bashin zakkan bara da bana, rakunma 100 duk sun halaka, saura ƙwaya biyar kaɗai. Ya za a yi? Eh? Eh? Akwai haɗe zai bayar saboda me? Eh? Eh to, wai akuya ɗaya zai bayar saboda me? Kace saboda me? A'a. A'a. To Imam Malik ba haka ya faɗa ba. Qala Malikun, Imam Malik ya ce ya'khudhu al-musaddiqu min al-khams zawdin as-sadaqatayn allatayn wajabata ala rabbil mali shatayn. Ya akai? Imam Malik ya ce wannan rakuma guda biyar ɗin nan za a karɓi akuya guda biyu a wajen shi, bashin bara da bana. Fi kulli amin shatun kenan. To sai ce saboda me? Sai kai kace saboda me guda biyar aka samu a wajen shi ko? Imam Malik sai ce li'anna sadaqata inna ma tajibu ala rabbil mali yawma yusaddiqu malahu. Wai ai zakkan ta wajaba ne akan mai kuɗin ran da zai fitar da zakkan. Shi yana nan ko baya nan? Ko shi ma ya halaka ne? An fahimta? Ai zakkan ta wajaba ne akan mai kuɗin lokacin da ta wajaba bara, ma'ana ana bin shi bashi kenan. Tunda yana da rakuma guda biyar zai ba da akuya guda biyu, haka Imam Malik ya faɗa, bashin da ake bin shi bara da bana. Fa in halakat mashiyatuhu aw namat fa inna ma yusaddiqu al-musaddiqu zakata ma yajidu yawm as-sadaqa. Wai in dabbobin da suka halaka fa, ai babu komai akan shi kenan. In kuma dabbobin sun karu sun yawa, ya ce mai karɓan zakkan in ya zo wajen shi ran da zai karɓi zakka sai a yi lissafi, ana bin ka bashi bara da bana sai ka biya. Wa in tazaharat ala rabbil mali sadaqatun ghairu wahidatin, wanda ake zai ba da zakkan shi zakka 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 kala ɗaya biyu ko uku suka hau kanshi, falaisa alaihi an yusaddiqa illa ma wajada al-musaddiqu indahu. In ana bin shi bashi zakka da wannan, zakka da wancan, zakka nan, Ba shi da abin da mai karɓan zakka ya zo ya tarar shi zai karɓa. Wancan zai ba da akuya guda biyu saboda rakuma guda biyar za a iya cire akuya guda biyu kenan a ciki. An fahimta? Amma in babu hali fa, in ta kama ya biya ya ba da akuya ɗaya sai ya bayar, in ma babu komai shi kenan za a karɓa ne a je a taimaka ma wa'yansu. Gashi shi kansa yanzu shi ma yana buƙatar me? To sai shi ma yana neman a karbo wani wuri a kawo masa kenan. Fa in halakat mashiyatuhu aw wajabat alaihi fiha sadaqatun, in dabbobin suka halaka ko a'a ana bin shi ba su suka akan dabbobin na zakka, falam yu'khadh minhu shay'un hatta halakat, ba su sukan da ake bin shi ɗin nan akwai zakka a kansa, bai ba a karɓi ko ɗaya ba sai dabbobin suka halaka. Halakat mashiyatuhu kulluha, duk dabbobin suka halaka ba ko ɗaya. Aw sarat ila ma la tajibu fihi sadaka, ko dabbobin sun zamo kasa da nisabin zakka, maimakon rakuma biyar sai suka koma rakuma uku ko huɗu, maimakon shanu 30 suka koma 25, maimakon tumakai guda 40 suka koma 35. Fa innahu la sadaqata alaihi, ba za a karɓi zakka a wajensa ba. Wala zamana fi ma halaka kulluha, ba sai ya biya abubuwan da suka halaka ɗin ba. Don da gangan mutum ba zai ɗauki dukiyarsa don yana gudun kare ba da akuya ɗaya zai halakar da su ba, ya yi mai kenan? Eh, ya yi makansa hasara kenan. Eh. Aw sarat ila ma la tajibu fi sadaqa fa innahu la sadaqata alayhi wa la dhamana fi ma halaka aw madha min as-sinin. An fahimci Imamu Malik ko? Za a yi don bai bayar ba ne, shi yasa aka ce ya zama bashi a kan shi. Za aka ce ai ranar da za a fitar da zakkan, wane ne zakkan ta waje ba a kan shi? Shi a kansa zakkan ta waje ba a cikin dukiyarsa. Eh, da dabba za ta je ta kai kanta ne ta ce gani na zo zakka, wa yake mallakanta? Me ita shi zai cire bayar. Eh. Babu nahyi an tadyiq ala nasi fi sadaqati. Wai babin da ya zo na an hana a kuntata a takura ma mutane a wajen karɓan zakka. Zakka ce ta shari'a, shari'a ta ce su bayar dole, kuma shari'a ta ce ka je a karɓi kuɗin. To in ka je karɓo dukiyar kada ka takura musu. Yadda ake duban maslahan talaka, haka ake duban maslahan mai kuɗi, haka ake duban maslahan mai mulki, haka ake duk wanda ka zalunce shi. Allah baya son zalunci. In ka zalunci talaka, Allah baya so. Yadda Allah baya son a zalunci talaka, haka kuma baya son a zalunci mai kuɗi ko mai mulki ko wane ne. Ainihin zaluncin ne ma Allah baya so, ko akan wa ko ya sauka. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى ابن حبان عن القاسم ابن محمد عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت. An karbo daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce murra ala Umar bin al-Khattab bi ganamin min as-sadaqa. An zo an shige wajen Sayyidina Umar, an wuce wajensa, aka koro dabbobin da aka je aka karbo sadaka, zakka. Fara'a fiha shatan hafilan zata dar'in azimin, sai ga cikin dabbobin ga wata akuya ko ga wata tinkiya, nononta ya cika, manya-manyan nonona ne da ita, kuma ga nonon ya cika. Faƙala Umar, shi Sayyidina Umar ya ce, ma hadhihi shatu, wannan tinkiyan kuma fa, ko wannan akuyan kuma fa, me ya kawo ta nan, me aka yi aka yi? Faƙalu shatun min sadaka, suka ce ai wannan tinkiya ce ko akuya ce ta sadaka, ta zakka, karbowa aka yi zakka. Faƙala Umar, shi Sayyidina Umar ya ce, ma aqta hadhihi ahluha wa hum ta'iuna, ya ce waɗanda ke da dabbobin nan tilasta su aka yi aka karɓi wannan, ba da son ransu aka karɓa ba. Ba wanda zai ba da zakka ya duba uwar garki ya bayar. Aka ce kar ku karɓa daga uwar garki, iyayen garki, kada ku karɓa daga guzame, tsaka tsaki za ku yi. Sai na Umar yana ganin wannan, Tinkiyan ko akwai, ya ce wannan kuma fa aka ce ai cikin zakka ne. Ya ce kai, da wahala waɗanda suka ba da wannan ya zamana da son ransu suka bayar, ya zama musu dole ne ko an tilasta musu. To sai kafa doka ya ce la taftinun nasa, la taftinun nasa. Wai mai kenan? Kada ku fitini mutane, kada ku takura ma mutane, kada ku gallaza ma mutane, kada ku uzura ma mutane da sunan zakka ko aikin addinin musulunci kake yi, ko wa'azi kake yi, ko hutubar juma'a kake yi, ko karanta, duk abin da za a yi kada a fitini mutane. An fahimta? In ka san yadda za ka yi ka gaya, ka faɗa masa gaskiya ya ji saukin karba, ya haka ake son ka yi. Ma'ana akwai usulubi, hanyoyi guda biyu. Akwai usulubi mai sauƙi, hanya mai sauƙi da zaka fahimtar da mutum ya karɓa. Akwai magana mai zafi da zaka faɗa mutum, aka ce ka zabi mai sanyi ne. Ai an fahimci ma'anan capsule ko da magani mai ɗaci ko? Eh, abin da ake nufi kenan. Saboda me? Saboda kai da kanka kai Bahaushe ke cewa ai gaskiya zaki ne da ita?
Ɗaci.
Gaskiya zaki ne da ita? Me aka ce? Ɗaci ne da ita. To tun da ka san gaskiya ɗaci ne da ita, kuma abu ne ya saba kake son ka raba shi da shi, to sai ka kawo mishi kuma da zafi, sai ya kawo ta hanyar da zai iya fahimta. An fahimta? La taftinun nasa, kada ku yi ma mutane fitina, kada ku fitini mutane. An fahimta? Kada ka ce to ai wa'azi muke yi, muna yada addinin Allah ne, kuma ka kauce hanya, kai ma kai kuskure. Kada ka ce ai sallar juma'a muke yi, ai hutubar juma'a muke yi, ibada ce, shi yasa ko mun kashe hanya, wanda zai tsaya ya tsaya, wanda zai jira a gama hutuba ya jira, ko wanda zai gama ba ya koma, kai kuskure. An fahimta? Sai a bar mutane hanyar da za su wuce, don ba kowa ne sallar juma'a ta waje ba a kan shi ba. Har ne zai zo ya wuce, sallar juma'a ta waje ba a kan shi. Mace za ta zo ta wuce, mai nakuda za a ga a kai asibiti, mara lafiya za a kai asibiti, duk wa'annan suna da laruran da za a ba su hanya su wuce. To sai aka kashe hanya, to kaga su an cutar da su kenan. La taftinun nasa, kada ka zo cikin dare da daddare ka sa loudspeaker, karatun Alkur'ani ne ko ilimi ko menene, ka hana mutane bacci. Wani ba shi da lafiya, ba zai iya bacci ba, yana so ya samu bacci, ka hana shi bacci. Wani lokacin yake karanta ilimi, wani lokacin yake tunane, afala tadabbaruna alqur'ana. Ka zo ka sa loudspeaker ka hana mutane kwana, sai a ce la taftinun nasa, kada ku fitini mutane. An fahimta? La taftinun nasa. Wa ya faɗi wannan magana? Sai da Umar ya fi kowa zafi fa, amma kuma ya fi kowa adalci. Ya in aka ce aya ce ko hadisin manzon Allah, to sai fi kowa kuma rauni, amma in ya ga zalunci kuma ba zai yadda ba. An fahimta? La taftinun nasa, kalakanci wannan kalma ko? La ta'khudhu hazaratil muslimina, kada ku karɓi zababbun dukiyar musulmai. Ka je ka duba garke, hazarat, zababbun dukiya, ma'ana khiyarul mali kenan, dukiyar da ke duk garke in ka je za ka yi kasa garke uku, iyayen garke da guzame da waɗanda ke tsakiya. To abin da ake so ka rabu da iyayen garke, in ka karɓa wanda zai bayar ya kwaru ya cutu. Ka rabu da guzame, in ka karbo talaka ba za su yi amfani ba, za su fa'idantu. Sai ka shiga tsakiyar dabbobin, tsaka tsaki din, sai ka cire a ciki, baka zalunci, baka cuci wannan ba, baka cuci wannan ba, adalci kenan. La ta'khudhu hazaratil muslimina, kada ku karɓi zababbun dukiyar mutane. Nakibu anit ta'ami fanakkabu fil bilad hal min mahis. Wa me kenan? Fanakkabu, nakibu anit ta'ami, ma'ana kada ku karɓi dukiyarsu. Abinda yasa ake at-ta'amu nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ce innama tahzunu lahum duru'u mawashihim at'imatahum. Manzo Allah ce ai nonunan dabbobin su ke kiya ke aje musu abincin su. An fahimta? Ma'ana in ka je ka bincika, ka koware, ka wawware, ka bar musu, sai ka karɓi, ka ɗauko dabban da in ka ɗauko mai garken ba zai cutu ba. Sayyidina Umar kenan ce ko? قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان أنه قال يتي أخبرني رجلان من أشجع.
Wani mutane, wayansu mutane guda biyu suka bani labari daga kabilan Bani Ashja, anna Muhammada ibn Maslama al-Ansari kana ya'tihim musaddiqan. Muhammadu dai Maslama al-Ansari yana zuwa musu ya karɓi zakka. Fa yaqulu li rabbil mali, sai faɗa ma mai garken dabbobin, akhrij ilayya sadaqata malika, ka shiga ka ɗauko zakkanka ka bayar. Fala yaqudu ilaihi shatan fiha wafa'un min haqqihi illa qabilaha. Kai shiga ka karbo zakka, kai dabbobinka akwai zakka, ana buƙatar akuya ɗaya ko akuya biyu ko binta labo ne, ko in aka faɗa masa sai ya je ya ɗauko, sai a duba wannan ya cancanci a karɓa, eh shikenan sai a karɓa. Ba a binciken shi a ce a'a buɗe garken mu gani, bara a je sai mun bincika, yana kawowa sai a karɓa sai a tafi.
Ba abun kwakwafi.
An fahimta? Eh, shi la taftinun nasa kenan ko? Komai ana yin sa ne yadda ya dace a yi. Za mu zo mu karanta Umar bin Abdulaziz yadda ya ma wani afuwa, afuwan da ya same shi kuma ya ce ai dole sai ya bayar da zakka. Qala Malik, Imam Malik ya ce as-sunnatu indana wallazi adraktu alaihi ala al-ilmi bi baladina. Ina ne garin sayyidina Imam Malik? Madina. Yace abin da yake sunna a wajenmu, wannan na samu malaman da ke suka gabace ni a ƙasar mu, ƙasar Madina, annahu la yudayyiqu ala al-muslimina fi zakatihim, ba za a kuntata, ba za a takura musulmai ba a cikin zakkansu. Wa an yuqbala minhum ma dafa'u min amwalihim, a karɓi duk abin da suka kawo, ba sai an bi kokkofi ba. An fahimta abin da ya faɗa kenan. Mas'ala ana ma'ana abin da ake so shine inda ake son kai tsanani in kai sassauci kai barna, inda ake son kai sassauci in kai tsanani kai barna. Kowa ya san Sayyidina Umar da zafin shi tun yana jahiliya har cikin musulunci. Ya Rasulullah da'ani fa adriba unqahu, ba haka ba ne ba? To da ya zama khalifa kaga abubuwan da yake faɗa. Wani ya samu Sayyidina Umar, Huzaifah ibn al-Yamani, ya ce wa ruya an Huzaifa annahu qala li Umar, sayyidina Huzaifa ya ce ma Sayyidina Umar, ala tasta'miluni, ba za ka nada ni gwamna ba, ba za ka nada ni kwamishina ko darakta ba ko minista ba, ba za ka nada ni ba. Innaka latasta'milu ar-rajula al-fajira, ai mun ga kana nada wanda yake fajiri ma ka bashi makami. Fa qala, sai Sayyidina Umar ce asta'miluhu li asta'ina bi quwwatihi, ina nada shi ne don na yi amfani da ƙarfinsa, ƙarfin mulkinsa. Thumma akunu ba'da ala qafwihi yuridu astaqsi alaihi wa a'rif ma ya'malu bihi. Ai ina nada shi ne don ƙarfinsa, ƙarfin mulkin nasa zai sa kowa ya shiga taitayinsa. In aka sa raunan ne kowa sai ya shakiyanci yadda ya ga dama. Bayan na nada shi kuma ba ƙyale shi nake ba, ina bin shi ne, ina ganin me yake, ina masa saiti. Shi ma ba za a ƙyale shi haka ba. Kaga an fa'idantu da ma'ana yana da amfani tare da shi, yana da cuta. Sai a fa'idantu da amfanin da ke tare da shi, a kauce ma cutar da ke tare da shi, shi kansa a yi masa saiti a dawo da shi kan hanya. An fahimci waɗannan abubuwa? Eh? Duk sa na ka tafi da siyasar rayuwa akan haka, insha Allah za a zauna lafiya. Babu akhdhi sadaqati wa man yajuzu lahu akhdhuha. Babin da ya zo wa ya cancanta a ba sadaka in an karbo zakka, su wa ya kamata a baiwa. Ala haddathani Yahya an Malik an Zaid bin Aslama an Ata ibn Yasar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahillu sadaqatu li ghaniyin, zakka ba ta halatta a ba mawadaci illa li khamsatin, sai dai da ɗayan mutum biyar, ko da mawadaci ne zakka ta halatta gare shi kenan. Su wane ne mutane biyar? Li ghazin fi sabilillahi, wanda je yakinta da addinin Allah, za a bashi ko ba za a bashi ba? Aw li amilin alaiha wal amiluna alaiha, ba shi kenan ba? Aw li gharimin, Ko wanda ake bi bashi, yana bin shi bashi a Kano, ko da a ce a Kaduna miliyoniya ne bashi da kuɗi, za a bashi biya bashi saboda ya koma, kada hana shi tafiya Kaduna din. Aw li rajulin ishtaraha bi malihi, ko mutum ne aka bashi zakka, zakkan me aka bashi, ko gona ko gida ko tinkiya ko menene, kai kana da kuɗi sai ka je ka sayi wannan dabban a wajen shi da kuɗinka, ya halatta ko bai halatta ba? Aw li rajulin lahu jarun miskin, ko a'a kai kana da kuɗi mawadaci ne, amma kana da makoci talaka ne, shi miskini ne, ya cancanci a bashi zakka, sai aka bashi zakka ɗin, fatusaddiqa alal miskini fa ahadal miskinu li ghaniyyin. Kai mawadaci ne amma kana da makoci talaka ya cancanci a bashi zakka, sai aka bashi zakka, shi an bashi sadaka zakka, kai kuma sai kawai baka kyauta, za ka karɓa kuma za ka karɓa ba?
Zai karɓa.
Za a karɓa kuma za a karɓa ba? Eh?
Za a karɓa.
Za a karɓa kuma za a karɓa ba? Mecece hujja? Eh?
Hadisin Barira.
Kisan wa? To sai a fada mana, sai a san malumatin suna nan, ba jefar da su ake yi. Eh, amfanin su kenan ai. Mutum mawadaci ne, bai halatta ya ci zakka ba. Mutum Bani Hashim ne, baya cin sadaka. To sai aka ba Barira sadaka, ita an ba ta sadaka, ya halatta ta ci ko bai halatta ba? Da ta mallaki sadaka sai ta zo ta ba manzon Allah kyauta, za a karɓa ko za a karɓa ba? Yanzu manzon Allah ya ci wannan abin, ya ci sadaka ko kyauta? Eh?
Kyauta. Ya ma faɗa.
Ya ma faɗa ko?
Eh, cin hadisi.
To ashe ba kowane lokaci haramci ke ta'allaka da zatin kuɗi ba fa. Haramci yana ta'allaka da zatin kuɗi ne ko hanyar da kuɗin ya zo?
Hanyar da kuɗin ya zo.
Hanyar da kuɗin ya zo ko? Mun ba da misali ko? Mutum ya je sato ₦100, haramun ne a wajen shi, bai halatta ba. Mai sai da tuwo tana sai da tuwo wajen ce a ba da tuwon ₦100, aka ba shi tuwo aka karɓi ₦100 ɗin. Ita wanda ta sayar mashi tuwo ta karɓi ₦100 ɗin, ₦100 ya haramta gare ta? Haramun ne a gare ta? Saboda me?
Ita sana'a ce.
An fahimci wannan matsalar? Amma farko da aka ce mai hali ne aka ba sadaka, talaka ya zo ya ba shi kyauta, sai kowa ya kyamaci wannan abin. To ga manzo Allah ya karɓa. Barira, wace ce Barira?
Baiwa ce.
Wajen wa?
Gurin manzon Allah.
A Nana Aisha, Nana Aisha ce ta yanta ta, ita ta saye ta ta yanta ta. Sai aka kawo sadaka aka bata. Ita Bani Hashim ce ita? Za ta karɓa ko ba za ta karɓa ba? Da ta karɓa ta mallake shi, manzo Allah yana so ai ce aka abinci, ta ce ta ba manzon Allah kyautan abincin, ta ba manzon Allah kyauta, sai manzon Allah ya karɓa, ya ce inna ma hiya laha sadaka wa lana hadiya, ita ce sadaka a wajenta, mu kyauta ta ba mu, ya halatta mu karɓa.
Bai gane ma misali.
Wai wannan maganar na nuna cewa in za a ba da zakka ko sadaka ko ciyarwa ko menene, sai an fara da na kusa tukun aje nesa. Eh?
Ala fuqara.
Eh, to ina ma na wannan maganar? Eh, suwa? To shi kenan, ga talakawa makusanta, sai ka bar su ka tashi ka kai nesa. Eh? Khairu sadaqati ma kana Wabda biman ta'ulu.
An zahari gina.
Ba haka ba ne ba? Ga makocinka, ga makotanka, zaka tashi ka je ka ga ka kana da dukiya, ga matarka tana kusa da kai, ba za ka wadatar da ita sai ka je kana wadatar da mutane. Ka yi daidai? Eh, me shi ya yi daidai? Bai daidai ba. Wabda biman ta'ulu, ka fara da wanda kake ɗaukar nauyinsa. Wani nauyin ma wani hakki ne kanka ka yi mishi, wa'yansu can ba hakki ba ne, in ka ga dama ne za ka yi. An fahimta? Eh.
Waɗanda ake aika su je su wal amil innama sadaqatu wal kaza kaza, sai ce me?
Wal amilina alaiha.
Wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Eh, waɗanda ke zuwa su karbo zakkar su rarraba ma mutane, ba ma'aikata ba ne ba? Da ka tashi ka kama hanya ka je kasuwa ka nemo mai kuɗi, shi kuma sai ai tashi aka ce a'a, je ka geza ka karbo zakkansu, ba zama amili na alaiha ba kenan? Shi ma za a bashi ko ba za a bashi ba? Za a bashi. Dalili, kai da ka je kasuwa neman kuɗi din, zaka kula da matarka ce, matarka ka sau abinci, ka bai kuɗin makaranta. Shi ma yana da matar, zai kai ta asibiti, zai biya kuɗin makarantar yara. Sai aka ce a'a, shi ba zai je kasuwa ya sana'a ba, ya je ya aikin shi ne, je tattaro zakka. Ya cancanci a bashi ko bai cancanta ba? Eh. Ai ba a binciki ba, a ce maka ka binciki abin da ya kawo zai fi hakan ba. Aka ce kada ku fitine su, ya kawo zakkan shi sai ka karɓa. In yayi ha'inci tsakanin shi dawa, wa ya kawo ma?
Allah. Allah.
Allah ya kawo ma. Ba haka ba ne ba? Ai ba a son ka takura mishi ne. Eh. Qala Malikun, Imam Malik ya ce al'amru indana fi qasmi sadaqati, ya ce yadda al'amarin yake wajen mu mutanen Madina a cikin rabon zakka, anna zalika la yakunu illa ala wajhi al-ijtihadi min al-wali. Raba zakka din, ya ce ba za a iya sanin me ya kamata a yi ba sai dai imamul musulmi na shugaba sai ya yi ijtihadi, ya ga wane ya cancanci kaza, wane ya cancanci kaza, wane ya cancanci kaza. Saboda me? Saboda wane ya fi buƙata, wane ya fi kaza, wane kaza, wane kaza. Sai ya yi ijtihadi ya ga kowa da abin da ya cancanta bashi, sai a bashi akan wannan ijtihadi. Fa ayyul asnafi kanat fihi alhajatu wal adadu usira zalika sinf. Sai mutum takwas, innama sadaqatu lil fuqara zuwa ƙarshe. To sai aka ce in kaga cewa ɗayan guda takwas ɗin nan ga waɗanda suka fi buƙata, sai ka ba su, saboda suna cikin tsanani, wannan suna buƙata ba su da komai da za su ci, wannan ku suna da shi ba zai ishe su ba ne. Wa ya fi cancanta?
Wanda ba shi da shi.
Wanda ba shi da shi ko bi qadri ma yara alwali. Wa asa an yantakila zalika ila sinf al-akhar ba'da amin aw amain aw awamin. Mai yiwuwa bana kana ganin waɗannan su ne suka fi cancanta, suka fi buƙata, sai ka ba su. Baɗi kuma sai ka ga waɗancan sun fi buƙata, su ma sai ka ba su. Ma'ana sai limala, sai mai ba da zakka, mai shugaban ya yi ijtihadi, ya yi adalci cikin ijtihadinsa. Fa yu'tharu ahlul hajati wal adadi, sai a nemi a fifita waɗanda suka fi buƙata. Haisu ma kana zalika, in ya zamana akwai waɗanda suka fi buƙata ɗin. Wa ala hadha adraktu man arda min ahli ilmi, ya ce akan yadda na faɗa ɗin nan haka na riski malaman da na yadda da su a garin mu kasan Madina. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa laysa lil amili ala sadaqati faridatun musamma wal amilina alaiha din, wai ba su da abin da aka yanke musu aka ce a ba su, illa ala qadri ma yara al Imam, sai dai abin da shugaban musulmai ya ga ya dace a ba su sai ya ba su. An fahimta? Babu ma ja'a fi akhdhi sadaqati wa tashdid fiha. Babin da ya zo na karɓan zakka wajen masu bayarwa, in suka yi sakaci ko suka yi kinin bibi ko suka yi taurin kunni, sai a tsananta musu, a nuna musu ba su isa ba. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن أبا بكر الصديق قال، يتي labari ya isa masa cewa sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce law mana'uni iqalan lajahatuhum alayhi. Lokacin da manzo Allah, lokacin da sayyidina Abubakar ya zama khalifa, wayansu sai suka yi ridda, wayansu suka ki ba da zakka, to sai ce zai yake su.
Sayyidina Umar da tsananinsa da zafinsa da ƙarfin zuciyarsa sai ya ga cewa a wannan matsalar Sayyidina Abubakar ya fi shi ƙarfin zuciya, ya fi shi zafi, ya fi shi tsanani. Sayyidina Umar ya ce, ya Abubakar, ya khalifa, zakka ba su ba da zakka ba sai an yake su ba, ai wannan ya yi tsanani. Ya ce wallahi ko da me suke bayarwa, iqal abin da suke ɗaurewa kansu ɗin nan, in shi suke bayarwa zamanin manzon Allah suka ce yanzu ba za su bayar ba, sun yi tawaye, wallahi zan yake su akan haka. Shi Sayyidina Umar ya ce sai ya natsu, sai ce sai na san cewa wannan shine daidai, Allah ya kinsa wannan a cikin zuciyar Sayyidina Abubakar. An fahimta? Lokacin tsanani kai tsanani, lokacin sassauci kai sassauci. In ka aka sa kai barna, in ka ɗauki kuma tsanani zalla kai barna, in ka ɗauki sassauci har abada kai barna. An fahimta? Kowanne sai an yi shi inda ya dace tukun an yi daidai kenan. An fahimta? قال وحدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم أنه قال يتي شرب عمر بن الخطاب لبنا فأعجبه. سيدنا عمر yake tafiya sai ji kishin ruwa, sai kai me akwai, sai wani ya buɗe salakansa sai ya juye masa madara ko nono sai ya sha, sai ya ji daɗin nono, ya ji zaƙin abin. Kasan duk abin da ka sha shi akan yunwa ko ka ci abincin da ka ci akan yunwa ko buƙata, zaƙi ne da shi, daɗi ne da shi. Ba haka ba ne ba? In kai azumi kana jin kishin ruwa da yunwa har azhar har la'asar, ana kiran sallah, duk abin da ka ɗauka ka sa bakinka daɗi ne da shi.
Komai rashin daɗi.
Sai zuwa an ka koshi suka ci, ya ba ya bai ji sukari ba, ya baka ji ba tun daga farko, yanzu kake jin, yanzu ka san babu sukari. Shi yasa aka ce tun muna biyu ke muka yi tambaya wani abinci ya fi daɗi da abincin talaka da abincin mai kuɗi. An tuna?
Na'am.
An manta. Aka ce abincin mai kuɗi shi ya fi daɗi. Aka ce a'a, mai kuɗi in ya zo duk abin da aka shirya masa kafin ma ya zo ya ci, ya sha ruwan lemu, ya sha kaza, da ya zo abincin ma ya zai da ya ci kaɗan sai ya zama mai talaka kuwa sai ya ci har ya sada kwano, har sai ya ga ba haka ba ne ba.
Ya ishe shi zaɓi.
Sai na Umar da ya sha madarar ko nonon sai ji zaƙi, ji daɗi, sai ce fasa alallazi saqahu min aina hadha laban, ya ce kai wannan nonon daga ina ne wannan, ka san an ji daɗin shi kenan. Fa akhbarahu, sai ya ce mishi abin da ya faru shine annahu warada ala ma'in kassammahu, ya ce mun je wani wuri ne wurin bakin ruwa, fa idza ni'amun min ni'amis sadakati, sai ga dabbobi, sai ga timakai, akwakai da shanu na zakka, wahum yaskuna, suna shayarwa, suna shan ruwa. Fa halabu li min albaniha, sai suka tatso min nononsa, sai na zuba cikin salkata. Faja'altuhu fi siqa'i wa huwa hadha, shine wannan da ka zo na baka kasha. Fa adkhala Umar Ibn al-Khattab yadahu fastaqa. Sayyidina Umar ga ashe ba abin da ya halattanci ba ne, sai sa hannu a cikin bakinsa sai fitar da abin da ya ci sai zubar.
Ye.
Qala Malik, Imam Malik ya ce al'amru indana, sayyidina Abubakar bai irin wannan ba, ko an manta da aka bashi mai ya ce ina ka samu, ya ce a lokacin jahiliya ne yayi mai na yi mishi bokanci, shi ne yanzu ya zo ya biya ni, shi da ya ce subhanallah subhanallah, sai da aka cire abincin. Wai ba sa son haramun komin ya yake zauna a cikin cikin su fa. Abin da yake wajibi a kanka ka sani, dan kana sarki baya nuna cewa dukiyar kasa ta ya halatta a gare ka yadda ka ga dama. Don kana gwamna baya nuna cewa dukiyar kasa ta halatta a gare ka sai yadda ka ga dama. Don kana shugaban kasa ko minista ko sanata ko dan majalisa baya halatta maka dukiyar da Allah bai halatta maka ba fa.
Na'am. Komai.
To zai halatta maku ku zauna ku yanke makanku albashi, ku yanke ma kowa albashi? Wallahi tallahi baya halatta, baya halatta. Balle kana shugaba, ai kai ne ya kamata ka fi kowa tsantseni da taka tsantsan.
Sayyidina Umar yana khalifa, dukiyar kasa tana ba haka yake ba?
Haka ne.
Wata rana sai yariyar da wanda ke mishi aiki sai ta kama masa riga ta ce, gashi khalifa ka sa mana in ayi baki daga Abuja mana, in za a yi baki daga kaza da kaza ga. Ya ce ina kika samu aka samu wannan? Ta ce ai cefanen da nake zuwa ina yi ne, na je cefane yau sai na ajiye kwandala, na je cefane gobe sai na ajiye fucika, na je sai na ajiye su ne na tara suka kai kuɗi kaza, sai na sau maka riga. Ya ce wailun li Umar, kaiton Umar, ashe naira 10 zai ishi Umar cefane yake ɗaukar 12 ko 13, ashe naira 7 za su isa cefanen Umar yake karɓar naira 10. Sai ce aje wurin maliya,
Treasurer.
a ce mashi daga yau albashin halifa ya koma naira 7 ba naira 10 ba ne. Naira 10 ake karɓa misali, sai ita take dabara cikin naira 10 har ta aje naira 3, naira 3. Kuma an kawo cefanen ya yi abinci, ina wannan rigan? Ya ce ai shi in na je cefane sai in ajiye wannan, sai shi ne ya ce ashe naira 7 zai isa yi min cefane nake karɓar naira 10 a kan har naira 3. Talaka su yaya su kwana da yunwa. Ya ce a ce ma mai biyan albashi, albashin halifa ya koma naira 7 daga yau, kada a koma biyan naira 10.
Criminal suna ciki. Sorry. Eh, shi the criminal. Abin nan, the criminal.
Wani ya taba zuwa wajen salaf ya ce akramakallahu, ina karɓan kuɗi albashi na ya kai miliyan kaza, amma ba ni cikin kwanciyar hankali, ba na jin daɗin rayuwa, kullum fitina, tashin hankali, na kwanta na kasa bacci sai na sha magani. Ya ce nawa kake karɓa? Ya ce albashi na kaza ne. Sai ce ka koma ka je ka ce a rage kaza ya koma kaza. Sai je wajen da ake bi albashi, ce kai albashi na kaza ne, ko rage kaza. In kai haka yanzu sai a ce kanka ya buga kenan. Sai je yana tafiya da rayuwar haka nan. Sai je wajen malaminsa murabbi, wayanda suke tarbiyya renon mutane, ya aka yi? Ya ce yanzu da dama ina jin saukin rayuwa haka, amma dai da shawara. Ya ce ka je ka ce a sake ragewa ya koma kaza. Ya sake koma ya ce albashi na a rage ya koma kaza, aka rage koma kaza. Ya sake dawowa ya kaji, ya ce yanzu nake jin daɗin rayuwa. Ya ce yanzu kake karɓan hakkinka, da kana karɓan abin da ba hakkinka ba, shi yasa ba za ka taba samun kwanciyar hankali ba, ba za ka taba jin daɗin rayuwa ba.
Da a ringizo ake masa.
Ba ringizo ba ne, albashi ne to, amma ai ba hakkinsa, abin da ake buƙata hakkinka ne, wannan ba hakkinka ba ne. Wani irin kuɗi ne ba a samu yanzu?
Ana samu.
Albashi da tara kuɗi da menene, wa yake samun kwanciyar hankali? Yadda kake ɗaya su ɗin haka za su tafiya fa. Muna ba da misalai fa. In ka jajirce ka ce sai halal, sai ka ga Allah ya sa gamsuwa a cikin zuciyar matarka, a cikin zuciyar ‘yarka da ‘ya'yanka da kai ma zuciyarka. Duk abu kaɗan sai ga ku ya yi muku. Abinda wani bai isa ya ɗauki wannan ya kai gida ba, za a buge shi, za a zage shi. Ba haka ba ne ba? To me ya kawo wannan? Ka yi haƙuri da kaɗan sai halaliyanka, abinda ba halaliyanka ba ka so a yi haƙuri. To sai Allah ya sa ma kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin zuciyarka. Wa kake tsoro ba matarka ba? In ka kawo a tamfar ta jefe ka da shi, tana gani sai ta gode ma Allah tukunna, ta ce Allah shi maka albarka, Allah ya yalwata arziki, Allah ya ji kan hajji, ta yi ma iyayenka addu'a. Wa ya kinsa mata wannan? Allah ne kinsa mata wannan. Tana shiga supermarket gaba gaban ta gashi ga abin naira 50, naira 100, shi sai Allah ya sa zuciyarta ta natsu da wannan, ba ta ganin wa'ancan, ko ta kalla ba za ta gani ba. Kai ko fa matarka ta zo sai yan dubanne take kallo, sai ta je ta kai kuɗin ta saya, a ba ta canji ma ta ce ku riƙe, ta dawo gida kuma su yi mata kaɗan, ta rasa me za ta yi da su, sun fita ranta. Wani abin kuma suke so. Shi yasa kowa ya kasa zama lafiya. Ki takura masa, ki matsanta mashi, sai an kawo kaza, sai an kawo kaza, sai an kawo kaza. In ba daidai ba ne, in ba halal ba ne, Kina shiga cikin taro wajen biki sai ki hango wata atamfa kuma sai ki rena da taki, ko da taki tafi kyau. An fahimta? Haka wani ya kashe, ya yi ƙoƙari ya kawo mata atamfa daga Ingila ma ya je sau, ya yi iya ƙoƙarin shi ta ɗaura. Tana shiga gidan buki sai ta ga wata ta ɗaura atamfa, ta ce ba gani ba, ga irin wanda ake so ya je so mana wannan aikin banza da wakili. Ba lallai ba ne wanda ka gani din ya fi naka baka kyau fa, jarrabawa ce daga Allah. Duk rigar da ka same surfani, kana shiga cikin taro sai ga wani surfani, to shi ga in ba dan ma kana jin kunya kana ga ba za ka ɗauki hoto, za ka ɗauki wayar ka ɗau hoto, ka je ka fada sai ka je fage ka ce ga irin surfanin da kake so. In an yi maka wannan ma hankalinka ba zai kwanta ba. Kwanciyar hankali yana wajen Allah ne fa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. An fahimta? Ka lazimci halal, zaka ga yanda Allah zai sama kwanciyar hankali a gidanka. Rufe ido kana son haramun, zaka ga yadda zaka sha wahala da dukiyar da ka tara, ba zaka taba samun kwanciyar hankali ba. Kana da kuɗi kuma kana talauci, kana bukatan kuɗi. An fahimta? A cikin rayuwar yau da kullum ake gani. Wanda ya ce shi ya yarda halal yake so ba haramun ba, albashi in kaɗan ne ma to shi kenan, an Allah ya haramta ma'ana wa ya haramta haramun? Allah. To Allah zai haramta haramun kuma ka je ka ci haramun, Allah ya ƙyale ka ji daɗi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan kuskure ne, fahimta kuskure ne ake fahimta. In ka yarda da halaliyar ɗin, to sai ga Allah ya sauke maka al'amarinka duk ya zo cikin wannan daidai da abin da kake karɓa ɗin. Sai Allah ya saka maka albarka a cikin kaɗan ɗin, ya fi yawan mai yawa tun da haramun ne. An sha ba da misali ko? Kana dawa gida yaro zazzabi ya kama shi, sai ga da kai da uwarsa duka a sa masa sabar, a yi masa kunu, a yi masa kaza kaza kaza, da an ba shi sha kallasa ce ga ya tashi yana tsalle. Wannan ko ga dukiyar yana dawowa, ai ga yaro yana ya kasa, a kaza kaza kaza, a kai shi private, a je ku kawo 50,000, ku kawo 30,000, a je a sai kaza kaza kaza, a sai duk a dawo har gari ya bai samu lafiya ba, a fita da shi waje.
An kashe kuɗin dai.
Dole kuɗi, dole ce ka kashe kuɗin, ko kana so ko ba ka so, ko da daɗi ko ba daɗi sai ka kashe. Ba yadda za a yi, ba yadda za a yi. Wace irin rayuwa shekaru 20 da suka wuce ko 20, nawa ne kuɗin mota? Mota duk nawa ne a kasuwa? Nawa ne za ka je ka sayi mota a kasuwa sabuwa? Gashi yau farashin mota ya kai bila adadi, ba shi da adadi, kuma dole ka saya tun da ranka na so. Kuma kana sayan ta miliyan nawa, kafin wata 6, wata 8, wata 9, shekara sun sake mata fasali. In ka ganta kuma hankalin ka ya tashi, za ka je ka yi kakara, za ka je ka kai naka kara kuɗi a baka wancan. Wata 9, wata 12 kuma sun sake wannan, sun sake fasali, za ka je ka kai ka ba da kuɗi ka karbo wata. To ka kama wahala kenan iya rayuwarka. Ba za ka taba samun wada, ba za ka taba wadatuwa ba, hankalinka ba zai taba kwantawa ba, ba za ka taba samun kwanciyar hankali ba. Saboda me? Baka bi hanyar kwanciyar hankali ba, baka bi hanyar da Allah zai saka maka albarka a cikin rayuwarka da kai da matarka da 'ya'yanka da dukiyarka ba. A'a, ka bi hanyar da zaka wahala, ka wahal da iyalanka. An fahimta? Muka ce muku albarakatu az-ziyadatu fi shay. Ma'ana albarka kenan. Yawa ake so ko albarka? Albarka ake so, ba yawa ba. Mecece hujja akan haka? Mece albarka ake so ko yawa? Albarka. Mecece hujja akan haka ko menene misali akan haka?
Tsakanin awaki.
Malamai suka ce da awaki da tumakai da menene da sa da rakumi da kyar ake haihuwa guda biyu, kuma kullum sai an yanke guda 1000 a abbatuwa. Kariya guda 9 take haihuwa, guda 7, guda 13, kuma ba mai cin kare sai arna. Amma ba za ka taba ganin garken karnuka guda 1000 an ce da wannan arnin ba ne. Amma kullum ga shanu za ka gan shi guda 1000 na filatani ɗaya ne. Ga tumakai na menene me yasa? Saboda wannan Allah ya sa albarka, wancan ba shi da albarka. Wancan ba shi da albarka. Da aka ce za a je yaki ana yunwa, aka samu ba abinci ba zai isa ba. Manzo Allah ya sa albarka ce da ya sa hannun shi cikin ruwa, kowa ya alwala. Ruwan sama aka yi ya cika ruwar, albarka Allah ya saka. Haka abinci.
In ku dukiyarka halacci, wallahi komai kuka ci sai ku ji daɗin shi kuma ku samu lafiya. Amma in haramun ne, ba za ku taba gamsuwa ba. Za a yi girkin, a tallata muku a cikin talabijin, a koya muku a yi menene da menene, ka bi duk abin da za ka taro shi ka zo ka ajiye sai ka kasa ci. Kana ajiyewa sai ga ranka ya ɓaci, da ka ci kaɗan shi kenan ya fita ranka. Ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba sai ka bi abin da Allah ya ce. Ba haka ba ne ba? Haka ne. Amma in dukiyar ka halarci, ai ba tuwo miyan, a tuka ba tuwo ba ga zubin vita ba, ba ga miyan kubewa ba, sai ka ci haka ko shi ka sani kwano, ka tashi ka fita ka yi ka sha ruwa ka yi gyatsa, shi kuma ya je ya ci duk abin da zai ci, ya fito motarsa ba ta tsaya, kai za ka tura da shi. قال مالك: الأمر عندنا أن كل من منع فريدة من فرائض الله عز وجل فلم يستطيع المسلمون أخذها كان حقا عليهم جهاده على حتى يأخذوها منه. Yace abin da yake a wajen mu mutanen Madina, abin da yake wajibi ne akan mutum sai ki bayarwa da gangan, wajibi ne a yake shi sai an karbo haƙƙin Allah. Abin da Imam Malik ya faɗa ke. An fahimta? قال وحدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عاملا لعمر بن عبد العزيز. Kaga kissan Umar ibn Abdul Aziz, shugabanni suna aiki ne da hikima. Inda ya kamata na yi sassauci na yi tsanani, barna zan yi. Inda ya kamata na tsananta na yi sassauci, barna zan yi. To ga Umar ibn Abdul Aziz, kowa ya san Umar ibn Abdul Aziz. Birnanci in aka wuce su Umar ibn Abdul Aziz an gama. Lokacin da yake dan birni, in an kama masa tufa zai ce hati alyana minhu, hat alyana minhu. Da ya zama khalifa aka sai ce hat akhshana minhu, hat akhshana minhu. Ma mana alyana, ma mana akhshan? Alyan kawo wanda ya fi shi kyau da laushi, da kawo wanda ya fi shi kauri, kawo wanda ya fi shi rashin kyau. An fahimta? Aka tambaye shi yaya da an kawo suka ce a kawo wanda ya fi kyau, yanzu kuma an kawo suka ce a kawo mara kyau. Ya ce ni na san abin da nake ciki, lokacin abin da nake hari kenan wannan kujerar. Yanzu tun da na hau wannan kujerar ba abin da nake hari sai aljanna. Duk wani abu ba shi gabana kuma yanzu. To duk wanda ya sa aljanna gabansa kuma dole ya rasa wani abu a duniyarsa duniya. Duk wanda ya sa lahiransa gaba sai ya rasa wani abu na duniyarsa. Duk wanda ya sa duniya gaba sai ya rasa lahiransa. An fahimta? Kataba ilaihi yazkuru, cikin waɗanda ya ɗauke su aiki, kwamishinonin shi ne ko daraktoci ne ko gwamnoni ne, ya rubuta mishi takarda ya ce anna rajulan mana'a zakata malihi, ce gawa ne ya ki ba da zakkan dukiyarsa. Duk wanda ya ki ba da zakkan dukiya aka faɗa ma khalifa, me zai shaurara? Za a kawo masa hari, za a takura masa. Fakataba ilaihi Umar, sai Umar ibn Abdul Aziz, khalifa dan khalifa jika khalifa, an da'ahu wala ta'khudh minhu zakata ma'al muslimina. Yace ya ki bayarwa, ya ce to ka ƙyale shi, kada ka karɓi zakkarsa, ƙyale musulmai su su bayar. Fabalak qala fabalaga zalika ar-rajula fashtadda alayhi. Wannan mutumin sai ya samu labarin khalifa ya ce a ƙyale shi, kar a ce masa komai, kar a karɓa ma, tunda ya ce ba zai bayar ba, a bar masa kayansa. Sai ce sai abin to me zai tunani? Ya ce ba zai bayar ba, aka ce an bar maka kayanka. Zai tunanin za ka masa hari ne, ba a bukatarsa ne, ya yi rashin mutunci ne, ya yi rashin menene da menene. To fashtadda alaihi, sai ga kai na ce ba zan bayar ba kuma aka ce a bar min kayana, ai wallahi ba zan yadda ba, zan bayar. Wa'adda ba'da zalika zakata maliki, da kanshi ya ɗauko ya bayar. Fakataba amilu Umar ilaihi yazkuru lahu zalika, sai aka rubuta masa Umar bin Abdulaziz, gashi ya ki ba da zakka kuma ka ce a ƙyale shi, da aka ƙyale shi gashi da kansa ya ɗauko ya kawo. Fakataba ilaihi Umar an khudha minhu, sai Umar ce tunda ya kawo karɓa. An zauna lafiya ko ba a zauna lafiya ba? Umar ibn Abdulaziz kenan, al-khalifatul khamis ar-rashid. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.